Ba wani abu da musulmi zai tsinana a cikin interfaith. Wannan gaskiyar lamari kenan. Ba daidai bane ka ce duk wanda ya shiga ciki ya yarda cewa addinai ɗaya ne. Ba haka bane. Akwai waccan aƙida ta gamewa, amma ita kanta wannan mataki ne na a sa ka ka daina kishin musulunci, tunda har ta kai an yi tattaunawa, an kai ga cimma cewa a daina kiran juna zuwa ga addinin juna, duk da cewa wani sharaɗi da su ma ba su yarda da shi, tun daga 'yan mishan nan kullum shigowa suke ƙasashen Afirka da ƙasashen Asiya da sauransu, suna shiga ƙauyuka, suna kaiwa taimako, suna kiran mutane zuwa ga addininsu. To kai an ce ka dakata, da tun haka ba zama ba ne na a tattauna a ce wane ke da gaskiya, a yadda da gaskiyarsa, wane ya ba da gaskiya abin nan. Allah subhanahu wataala ya kira zuwa ga a tattauna. Saboda ka shi tattaunawar tsakanin addinai wani abu ne mai kyau, tunda asalinsa annabawa duk abin da suka yi kenan. Allah ya ce a yi zauna a tattauna, wala tujadilu ahlul kitab illa billati hi ahsan illa allazina zalamu minhum. Saboda haka akwai wannan. Allah ya ce qul ta'alu ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wa la nushrika bihi shay'a wa la yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah fa in tawallaw faqulu ashhadu bi anna muslimun. Allah ya ce qul, ka ce, ya ahlal kitabi, ya ku ahlal kitabi, ta'alu, duk ku zo mu haɗu, ila kalimatin sawa, mu haɗu akan wata kalma guda ɗaya, mu da ku guda ɗaya, duk ku zo mu haɗu. Wannan shine interfaith na gaskiya, interfaith dialogue na gaskiya. Ta'alau ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah, mu daina bautar kowa sai Allah, wala nushrika bihi shay'a, kada mu haɗa komai ko mu haɗa kowa da shi, wala nushrika bihi shay'a wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah, kada wasu daga cikin mu su riƙa ɗaukan wasu iyayen giji suna bauta musu ba Allah ba. In sun yarda da wannan, shikenan, sai a zo a tattauna akan waɗannan ƙa'idojin. In ba su yarda da shi ba, to ka ce mu ku shaida mu musulmi ne. Wannan shine abin da ake cewa interfaith na gaskiya, wanda annabawa duka suka yi akan wannan. Babu wata ƙungiya ta interfaith ko wata center ta interfaith da take gudanar da interfaith akan wannan, babu ita, babu ita.
Amma ainihin wanda suka zo da fikiran interfaith dialogue, ainihin yanda aka assasa ta, gaskiya ne an assasa ta ne ta yanda za a yi ƙoƙari a maida addinai abu ɗaya. Gaskiya ne. A shekara ta 1932, su wani shahararren malamin mustashrik, watan orientalist, wanda ake ce ma Louis Massignon. Louis Massignon. Louis Massignon yana da yawan rubuce-rubuce a cikin abin da ya shafi falsafan musulunci, musamman sufanci. To kuma dama kamar yadda muka sani, mafi yawan a mustashriqun ko da dama daga cikinsu ‘'yan leƙen asiri ne. To Louis Massignon ya zauna a garin Alƙahira, kuma hukuman Faranshi shi sun yi ƙoƙari da shi ƙarƙashin hukuman Faransa su assasa wata ƙungiya wanda shine farkon itlaƙin mustala ɗin hiwarul adiyan, wata interfaith dialogue a tarihi. Sun yi ƙoƙari su assasa wata ƙungiya da sunan Jam'iyyatu Sadaqati Bainal Adiyan, wa jam'iyyan abuta tsakanin addinai. Ainihin manufansu shine ya za a yi Christianity da Islam da sauran addinai ma duk su zo su zama kaman abu ɗaya. Wanda yake Turawan Birtaniya ma sun gwada haka ta hanyar mutanen Ahmadiyya, ta hanyar aƙidan Baha'iyya, da ya za a yi a samar da wani addini wanda yake sunan musulunci ne amma yana karɓan dukkan masu addinai, kuma duk ya ɗauke su abu ɗaya. To amma dai wannan muna maganan ƙoƙarin Turawan Faranshi. Louis Massignon bincike.
Yau zan yi bayani a kan shi saboda mutane su shiga hayyacinsu.
An kwashi 'ya'yan mutane a Chibok, kuma waɗanda suka kwashe su sun kafa tutar la ilaha illallahu a bayansu, suka ce suna wakiltan musulunci ne a wannan aikin. Sai fushin ɗiban wannan 'ya'ya sai ya sa aka haifar da wata ƙungiya da ake kiranta BBG. Ina jin haka ƙungiyar take ko? Bring Back Our Girls. Suna taro a Unity Fountain. Wata rana sai suka shirya gagarumin taro, suka ce suna son su gayyaci babban limamin Kirista da wani babban limamin Musulunci. Mu zo a ranan, ana so taron ya zama na duniya ne, 'yan jaridun duniya su zo. Amma ana so duk wanda ya zo taron nan, lokacin da 'yan jarida za su zo, ya ɗaga lamba daga cikin lambobin yaran da suke hannun 'yan ta'adda, lamba da sunan yaron. In ka ɗauki namba 10 misali, in yaron da wannan lamba take wakilta sunan shi Jacob ko kuma sunanta Rauda, shikenan kana riƙe ne da kaman kana cewa a sako maka Rauda. Ina fata ana fahimta. Kowa ya riƙe kwali. Aka zo aka kawo min takarda akan wannan. Yanzu a ganinka, idan da zan ce ba zan je ba, ba ruwan musulunci da irin wannan harkar, wane saƙo zan aika ma waɗannan mutane? Ai ya wuce ƙiyayya. Ina farin ciki da kwasan 'ya'yan matan Chibok. Ƙila ma muna goyon bayan ɗibansu, ƙila ma hakan da kamar yadda 'yan Boko Haram suka ce addini ne ya kawo ya sa suke yin haka, to ni ma na yi imani haka addinin namu yake. Da haka ba na regretting shiga irin waɗannan tarurrukan. Duk taron da ka ganni a cikin waɗanda ba musulmai, to duk lokacin da wani ya ce a daina zubar da jini, to sai kun ɓata shi. Allah ya sa mu dace.
Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A gurguje, ba dogon jawabi zan yi ba bisa ƙarƙashin wannan bidiyo da malamai suka tattauna. A mai kallo na, mai saurare na, har wa yau dai ina nan kullum kullum akan bakata. Amma kafin je zuwa ga wasu maganganu, mutane da dama suna ɗan cece kuce kan cewa wai muna sukan Malam Nura Khalid ne bisa wai saboda yana sukan gwamnatin Buhari. Duk wanda ya faɗi wannan bai yi adalci ba, saboda ni ne malami ko kuma ni ne ɗaya daga cikin mutane, afwan, ni ne ɗaya daga cikin mutane wa'inda suka fara goyon bayan Nura Khalid bisa wanda wannan sako da ya yi ya saki har ya ji aka cire shi akan limanci, wanda BBC Hausa har ta buga wannan labari. Ni ne farkon wanda ya fara magana, daga nan sai Sheikh Yusuf Sambo. Kuma ma na faɗi dalilin maganan ma, in ma baka sani ba, ka je ka bi BBC Hausa, zaka ji jawabin da suka yi. Sun yi adalci, sun ɗebi kusan duk jawabai na kan bisa ba yi adalci ba bisa lura da martaban malanta. So da kaga ga mutum magana mutum ya zo ce wai saboda ya soki gwamnatin Buhari ne muke wannan, wannan ba ta da alaka da wannan kwata-kwata. Abin da muke magana akai, muna magana ne akan abin da ya shafi aƙidan musulmi, kar a gurɓata aƙidan musulmi. Kuma sannan a wani abu da mutane ba sani ba, suna magana yana ce ai shi ana son zaman lafiya, yana ce dan ya ce a daina kashe mutane. To ina so mu gaya muku cewa wal fitnatu ashaddu min al qatl. Shirka da ƙoƙarin ruguza aƙidan musulmi ya fi kashe mutane hatsari a wajen Allah. Ƙoƙarin raba mutane da kishin addinin su ya fi kashe mutane da zubar da jinin su hatsari a wajen Allah.
Idan baka san wannan ba a matsayinka na musulmi, je ka zauna kai karatu, za ka gane haka. Shi yasa alhamdulillah mafi yawancin mutane suna fahimtar mu waɗanda suka yi karatu fa. Duk wanda ka je ka ga yana zage mu, ko kana duba za ga ko dai wanda bai da alaka da addini kwata-kwata ko da ilimi kwata-kwata, shine za ka ga yana goyon bayan wannan mutum. Amma duk mutumin da yake ya san addini ko yaya ne, ya kuma ke kishin addini, to ba yadda za a yi ba mutumin nan kaso ko da ƙwaya ɗaya ne cikin kasan goyon baya gare shi. Na sa na danna bidiyo na farko, shine bidiyon da Dr. Sani Rijiyar Lemu. Ba don kuma zan nuna mutane suna ganin kaman wai ina against ɗin Nura Khalid ne, bisa wai yana da alaka da matsala da mahaifina. To shi ne yasa na sa maganar Dr. Sani dan mutane su duba. Wannan maganar ma da Sani ba ita ce na farko ba. Na farkon ma ita ya fi nuna cewa yana ma shi Nura Khalid raddi ne, saboda da ya sifanta cewa wasu ma masu amfani da sunan malinta har da rawani suna goyon bayan wa'annan aƙida. Saboda haka dan ka gane cewa ba wai wani personal issue ba ne. Nura Khalid ka tambaye shi ya sani. Nura Khalid ba abin da ya haɗa da shi na abin da ya shafi rayuwa. Abin da ya haɗa Nura Khalid magana ce ta aƙida, shi ya san haka. Ka tambaye shi lokacin da na dawo garin nan daga makaranta, gidan shi na fara zuwa, na je na same shi, na zauna na gaishe shi, har ma bai gane ni ba, na gaya mishi ni ɗan gidan Malam Alƙasim ne, muka gaisa da shi. Zuwa na gidan Nura Khalid sau biyu muna zuwa muna gaisawa da shi. Zuwa na farko zuwa na gaishe shi, zuwa na biyu da aka ba da laptop ta hannunsa ya bani, na je har gidansa har hoto ne mun gaisa da wannan mutum. Idan da wani gillo a zuciya na, zan je har gidan shi in je in gaishe shi? Kaga babu wannan. Kuma ka tambayi ɗansa, akwai ɗansa yana nan, duk lokacin da muka haɗu da shi sai na ce mishi ka gaishe min da malam. Idan da akwai wani ƙiyayya tsakanina da Nura Khalid, haka kawai ƙiyayya ce kawai ta rashin dalili, zan riƙa cewa a gaishe min da shi? So kaga wannan magana da mutum ke yi magana ce ta banza. Kuma wallahi mutanen da suke ganin cewa shi Nura Khalid kama akan gaskiya yake, na rantse da Allah wasu maganganun muna ɓoyewa ne, amma ni ina sassauta ne saboda bai fito directly ya yi magana kan abin da nake faɗa ba ko ya musa. Amma ba haka ba, in za mu fito muku da wasu maganganu da wasu abubuwa da ya faru a garin nan game da Nura Khalid, na rantse da Allah aka ce ka ƙara sauraron wa'azinsa ba za ka ƙara saurara ba. Amma muna yin wannan ne bisa kawai a kula da mutunci, kawai kowa ya gane ba tare da an fito an ci mutuncin juna ba, shi ma ya gane ya gyara. Amma ka tambaye shi me yasa Albani da ya magana a kansa har yau ya kasa faɗa, ya kasa cewa uffan kan zargin da Albani ya masa. Shiru kan abu yana nuna cewa ka yarda cewa abin da ake zargin ka akai gaskiya ne. Amma ku tambaye shi me yasa har yau bai inkarin magana da Albani a kansa cewa shi ɗan interfaith ba ne wanda yake ƙoƙarin raba musulmi da aƙida sahiha. Har yau ga jawabin da Dr. Sani Rijiyar mai hankali ya gane inda ya kamata ya gane. In kuna tunanin cewa ni yaro ne ko kuma a'a matsayina bai kai har da zan fito in tattauna matsalar ba, to ga malamai nan sun fito sun tattauna. Kuma ka gaya min meye bambancin maganar da na yi da maganar da Sani Rijiyar Lemo ya yi. Wannan shine assignment da nake so ba mu mutane. Abu na gaba kuma, wallahi kuma ina gaya muku, ina ƙara gaya muku, ko bai bayyana na yanzu gare ku, nan gaba zai bayyana gare ku. Nura Khalid da yawa yana da ɗalibai, kusan a garin nan yana da wahala ka samu wanda ya kai Nura Khalid yawan almajiran da za su riƙa zuwa suna ɗaukan karatu a wajen. Yanzu guda nawa ne tare da shi? Duk sun watse saboda muguwar aƙidar da yake ɗauke da ita. Saboda aƙida ce da za a raba ka da ƙaunar Allah, ƙaunar manzon Allah, a raba ka da kishin addininka. Kuma wannan maganganun da kuke ta yana hawa mambari yana cewa ana kashe-kashe, muna zargin ma fa cewa fa kashe-kashen nan ana yin su ne fa ba dan ko ba sai dan a cusa mutane wannan aƙidar, a fito a ribaci mutane da sunan ana kashe su, a ribaci mutane kamar yadda 'yan siyasa ke ribatan mutane. Amma da yake kai baka ganewa, kwakwalwarka ta duɗe, ka ce duk duniya ma ba malami sai Nura Khalid. Mun ga irin wannan ba bakon abu ne a wajen mu, amma mun sani shi Nura Khalid idan yana yi ne da wata manufa, ko dan samun suna ko dan samun abu duniya, muna so mu gaya mishi fa amma zabadu fa yazhabu jufa'a wa amma ma yanfa'u an-nasa fa yamkuthu fil ard. Wannan ita ce saƙon. Sannan bidiyo na biyu, Dr. Ibrahim Makari. Mutane na sa na Dr. Ibrahim Makari ne, a yi haƙuri bai je ƙarshe ba, saboda ni ma iya bidiyon da na ganin kenan. Wani zai ce ya kamata a ji abin da ya faɗa da ƙarshe, amma farkon yana nuna maka abin da yake zuwa ƙarshen. Shi ma kaga bai yarda da aƙidar ba. Na sa ne saboda 'yan ɗariƙun da suke ganin cewa a'a, Saboda wai kaza ne, kaza ne, kaza ne, wai Nura Khalid muna gani yana fitowa yana wani abu ne yasa muke, ko dan yana goyon bayan Maulidi ne muke mace wannan abin. Ba haka ba ne, ba haka ba ne. Yanzu ga Farfesa Ibrahim Makari, shi ma ya fito ya yi bara'a kuma ya nuna cewa wannan aƙida ce ta ƙoƙarin raba mutane da addinin su. To kaga ya rage gare ka ɗan ɗariƙa, in baka ji nawa ba yanzu ka ji ta malamin ka, tunda malamin ku su ne malamai. Wannan kenan ko. Da Ibrahim Makari kayi gaskiya kuma mun gode, kuma Allah ta'ala ya taimake ka a wa'annan karan kam. Farfesa Ibrahim Makari na ya karo da karatuttukansa wanda suke na wayewa matuƙa, wanda na adalci, wanda ya sha bamban da sauran malaman ɗariƙa, maganar gaskiya, da wayewansa da kuma ilimin nasa. Sai bidiyo na ƙarshe na Sheikh Nura Khalid, shi kuma da yake cewa batun maganar matan Chibok, ya yi bayani a baya, yanzu kuma ya sake dawo da bayanin. To tunda ya dawo da bayanin kuma na bashi ansa, kuma zan sake dawo nima da bayanin a sake bashi ansa. Amsa da na bashi a wancan karan game da irin wannan magana da ita zan sake bashi ita, shine magana da yake cewa an gayyato shi ne saboda wannan poster da yake daga yana yau da fastoci, yana cewa an gayyato shi ne saboda matan Chibok ko. To matan Chibok in ka kasa su 100, kaso 99 dukkan su Kiristoci ne, musulmai ne kaɗan a ciki. Aka gayyace shi ya je. Dan nuna maka abin da nake so nuna maka, ina so nuna maka cewa a'a, shi ya fi goyon bayan Kiristoci sama da musulmi. Abu na biyu, ina ku tambayi shi Nura Khalid, ku tambayi Malam Nura Khalid, matan Chibok kaɗai aka sake a jihar Borno? Ba matan Chibok kaɗai aka sace, matanmu da aka sace sun wuce yadda kake tunani. Yanzu nan da safen nan na ga wanda BBC Hausa ta sake cewa ita musulma ce, tana daga cikin matan Chibok, amma ba ma a magananta. Aka ce me bambancin, me yasa aka yi watsi da lamarin ita wannan musulman, ake damuwa da waɗanda suke ba musulman ba? Me yasa a lokacin ba ku fito kun yi ƙungiya ba akan sauran matan da aka sace? Me yasa a lokacin an sace mata sama da yadda ake tunani, amma me yasa hankalin ku ya fi karkata zuwa ga matan Chibok? Ka ba ma duniya wannan amsan, kuma ku tambaye shi ya ba ma duniya wannan amsa, ku tambaye shi ya ba ku wannan amsa. Sannan ana sace mata a yau, me yasa har yau ba a yi ƙungiyar ba? Domin me? Domin awa, domin a yi irin wannan, domin ceto wannan matan, ko don wa'inda ake sacewa yanzu musulmai ne. To kaga yana so ya nuna muku ke cewa kenan 'yan daɗi arna ne, 'yan daɗi arna ne. To abin da muke so mu gaya ma jama'a, ko dai ya rage gare ku ku gane, ko kuma a'a ku ci gaba da bin sa, in kun je lahira za ku ga mahaliccin ku. Babu wata magana da ba faɗa ba, kuma ban faɗa dole ka yadda ba. Duk abin da muke faɗi muna faɗin shi ne da hujja, shi kuma ya gaya mana hujjan da ya kawo cikin littafin Allah ko cikin maganganun malamai, sai dai shata ya faɗa. Amma duk maganar da za mu faɗa muna faɗan shi ne bisa dalili, kuma a je a duba a ga kuma haka ne. Haka wannan shine jawabin, ba wani dogon jawabi zan yi ba, kawai wanda ya rage wanda ya ga dama ya gane, wanda bai ga dama ba wanda ya rage naka. Ni dai ina nan a nan, kuma wallahi ba wanda ya isa ya zo ya ce zai mun wata barazana. Wallahi wallahi ba wanda ya isa ya ce zai mun wata barazana kan maganganun da faɗa, wallahi ba wanda ya isa. Da ikon Allah, saboda mun san me maka taka na hujja. Idan kana da hujjoji to shine kake iya kai mu ƙarshe. Amma wala baka da hujja, ka san wallahi ba za ka yi hana magana ba. Shi baka iya hana shi magana, amma ba za ka hana magana ba. Wannan shine kawai saƙon. Wannan kawai shine saƙon, ba wanda daɗewa zan ba, wannan shine saƙon. Allah ta'ala.